إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Barka mu da saduwa a yau 17 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, shi kuma daidai da 8 ga watan 4 miladiya ta 2023. A wannan tafsiri namu na suratu Ali Imran wanda yake gudana wannan masallaci na Masjid Imam Ahmad bin Hanbal da ke nan garin Gusau a jihar Zamfara, Najeriya. Muna fata Allah subhanahu wataala muna gamdakatar, Allah kuma ya datar da mu da abin da muke karantawa. Mun tsaya kan aya ta 185, za mu tashi akan ta insha Allah ta'ala a yau in Allah ya yarda. Bismillah mala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. ولا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا.
Wala ta saban akwai wawani? Akwai wawani?
نعم.
لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
Na'am, kafin mu shiga tafsirin wannan ayoyi da aka karanta, akwai ta baiwa Allah ta aiko da sadakar ₦500, tana neman Allah ta'ala ya ba mu mahaifiyarta lafiya, ba ta lafiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba ta lafiya. Allah Ubangiji ya karɓi wannan sadaka da kika yi, ya zama dalilin tawassulinki da wannan sadaka, Allah ba mahaifiyarki lafiya.
آمين.
Haka wata baiwa Allah tana neman addu'a, Allah ya ba ta haihuwa. Ke ma muna tawassuli da wannan ibada da muke yi, Allah ta'ala ba ki haihuwa mai albarka.
آمين.
Kada ki ɗaga hankalinki, in Allah ya ga dama ba ki haihuwa zai baki, in bai ga dama ba kuma sai sanya wannan alkhairi ne a gare ki. Duk wanda Allah ya ba mu haihuwa zaɓin sai, wanda ma bai ba shi haihuwa ba zaɓin sai. Yahabu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u.
عقيمة.
To wanda Allah ya ga dama zaɓarsa shi ma yake hana shi haihuwar. Wataƙila rahama ce ma rashin haihuwar gare ki, kake daga hankalinki.
In Allah ya baki ki gode masa, in bai baki ma ki ƙara haƙuri. Allah zai baki lada haƙurin kuma zai baki a gidan aljanna. Wa yatufu alaihim wildanun mukhalladun bi akwabin wa idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansura ko aya akwai su aljanna. In baki samu a duniya ba za ki samu aljanna insha Allah ta'ala. Waɗannan kuma suna akwai da yawa daga cikin yan uwa da suke bugo waya ƙarƙashin Waqful Walidain, suna godiya kuma suna neman addu'a. Duk muna masa addu'a Allah ta'ala biya musu da bukatunsu na alkhairi. Kowa da bukatarsa Allah ta'ala ya sani, Allah biya mu kowa da buƙata. Haka wata baiwa Allah tana neman addu'a kan wayar ɗanta da aka sace tare da kuɗin registration ɗinsa naira 270,000, ta ce ɓarawo ya sace kuɗin gaba ɗaya. To Ubangiji Allah ta'ala mai da alkhairi, Allah ya mai da alkhairi, Allah Ubangiji ya sanya abin da zai zo muku ya fi alkhairi akan abin da aka sace muku. Wadda ta buga mu wayar nan ta sake buguwa ta ce bata ji na yi magana akan mijinta da take cewa baya ba su abinci ba, kuma yana sauraron wa'azin da ake yi. Ta ce na faɗi a ƙarshe ƙarshe na faɗa ko? To zan sake faɗa don ki ji cewa an faɗa. Allah sa in kuna shan ruwa tare ya ji an sake maimaitawa. Idan Allah ya hore ma kuɗi ka ce da iyalinka, li yunfiqu zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, la yukallifu Allah nafsan illa ma ataha. In Allah ba kuɗi ka ce da iyalinka, sai Allah ya wadata ka. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sadaqa wa menene loma da zaka sa a bakin matarka sadaqa. Loma ɗaya da zaka sa a bakin matarka ta ci sadaka ce, Allah zai baka lada. Da ka kai ruwa, kada kai ruwa, kada ka hana iyalinka haƙƙin da Allah subhanahu wataala ce ka ba su. Allah ya baka dama ka ce da iyalinka. Idan baka da dama ne sai a ba su haƙuri, sai a ba su haƙuri har zuwa lokacin da Allah hore maka. Amma dai idan Allah ya baka to ka ce da iyalinka, za ga buɗi daga Allah. A Hindu matar Abu Sufyan ta zo ta tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Abu Sufyan mutum ne mai mammako, ga kuɗin amma kuma ba zai bari a ci gaba ɗaya ba. Shin zan iya ɗauka daga dukiyarsa in ciyar da kaina da iyalina? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mata khuzi bil ma'ruf, ki ɗauki abin da zai ishe ki a cikin dukiyarsa ba tare da wuce gonar iri ba. Ana za ki ɗauka ba wai abin da zai rage ki je ki adashi ba, a'a, ki ɗau abin da zai ishe ku, ku ci abinci, ku sha abin sha, ku sai magani, ku yi sutura. Wannan shi Allah ta'ala halatta muku. Amma ba wai kuɗin gudunmuwar biki, kuɗin adashe, kuɗin sayan fili, kin fara gini bari ki ɗan kai linta, wannan ba shi Allah ce ki ɗauka. An fahimta? Abin da za ku ci aka ce ku ɗauka, tun da mijin ciyarwa da shayarwa wajibi ne a kansa kuma bai yi ba, to sai ku ɗauki abin da zai wadatar da ku. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Allah ya datar da mu. Allah ta'ala ce kullu nafsin za'iqatul maut. Anan wannan ayar Allah ya ga magana kan mutanen Uhud. Magana yaƙin Uhud kuma ta kare akan ayar da muka tsakanta jiya. Allah ya ba mu labarin su kusan ayoyi 60 ake ana ba mu labarin tun da kan wa iz gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqalil liqital wallahu samiun alim. Tun daga nan Allah ya fara ba mu labarin yaƙin Uhud har ya zo kan wannan aya da muka tsaya kanta ta allazina qalu inna Allaha ahida ilaina alla nu'mina li rasulin hatta ya'tina biqurbanin ta'kuluhu an-nar qul qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinati wa billadhi qultum falima qataltumuhum in kuntum sadiqin fa in kadhabuka faqad kuzziba rusulun min qablika ja'u bil bayyinati waz zuburi wal kitabil munir. Daga nan Allah ta'ala tsaye da magana kan yaƙin Uhud. To kuma sai Allah ta'ala ya ƙara lallashin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sauran sahabbai gaba ɗaya da kuma mutanen duniya gaba ɗaya. Allah ta'ala ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta dandani mutuwa. Malamai suka ce wannan aya ta'aziya ce gare ni, gare ka, da kowa da ke bayan ƙasa cewa za a mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa, ba wanda zai dawwama a bayan ƙasa. Allah ta'ala shi kaɗai ne wanzazze, shi kaɗai ne dawwamamme, Banda Allah babu wanda zai kasance a bayan ƙasa yayin da aka karɓi rayuwar kowa. Allah zai sa yi busa, busa ta farko kowa ya mutu. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kowa zai mutu, babu wata rai da tsaya. In ajali yayi kowa tafiya zai. Za a ce ayi busa, wa nufikha fi suri fa sa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun. In aka yi busa na ƙaho, duk wanda ke cikin sama da ƙasa kowa mutuwa zai yi, illa man sha Allah, sai wanda Allah ya ga dama. Waye Allah ta'ala zai ga dama ba zai mutu ba? Galibin malaman tafsiri suka ce mala'ikan da yake busa a cikin ƙahon shine ba zai mutu ba. Bayan yayi busar kowa ya mutu, sai Allah ta'ala kuma ya ce to ai kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta da mutuwa. Da kai ma mala'ika kai ma za ka mutu, sai Allah ta'ala ya karɓi ransa da kansa. Kowa ya mutu. Sai an shekaru kusan 40,000 a wannan hali ana kwance ba wanda ya san da ake. To sai Allah ta'ala kuma sake tada wannan mala'ika din, shine farkon mutuwa, shine farkon tayarwa. Summa nufikha fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Sai ya sake busa a cikin wannan kahon, to sai kuma kowa tashi domin hisabi. Wannan aya tana sake nuna maka kai taka tsantsan da rayuwa, ka bi ta a hankali saboda akwai ran da babu ka. Ka bar girman kai, ka bar ɗagawa, ka bar jiji da kai, ka bar alfahari da wannan duniyar da gaba ɗaya ƙarewa za ta yi. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. Da ran talaka, da ran mai kuɗi, da ran malami da almajiri, da sarki da wanda ake mulka, maza da mata, manya da yara, kowa sai ya tafi. Ba wanda zai tsaya a bayan ƙasa. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, a ranar alƙiyama ne a cika muku ladar ku ya ku mu'minai, ayyukan da kuka yi na alkhairi a ranar alƙiyama Allah ta'ala zai cika muku ayyukan ku na alkhairi. Fa man zuhziha 'anil nari, duk wanda aka nesantar da shi kuibinsa, aka nesantar da jikinka daga wuta, wa udkhila aljannata, aka shigar da kai aljanna, faqad faz, haqiqa ka rabauta. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, rayuwar duniya ba komai bace sai dai kawai rayuwa ce ta rudi, tana ta ruɗa wasu, suna ta sakankancewa da cewa su ba yanzu za su mutu ba, saboda sun ga wani ya mutu, wani ya ƙara mutuwa, wani ya ƙara mutuwa, su suna nan daram, sai suke ganin ai su su yi ma sha'a da suka ga dama, suna da iko sai abin da suke so. A'a, kar ka yaudar kanka da haka, za ka tafi ko ka shirya ko baka shirya ba. Allah ya ce fa man zuhziha anin nari, duk wanda aka nesantar da shi daga shiga wuta. Wannan kalmar ma ta ishe ka gane cewa dan aljanna ne, ba haka ba ne? In baka shiga wuta bai na kai aljanna. Amma saboda ƙara nuna maka ni'imar Allah subhanahu wata'ala gare ka, sai ce wa udkhilal jannata, an nesanta ka daga shiga wuta kuma aka shigar da kai aljanna. Daɗi kan daɗi ce, ni'ima guda biyu, ni'imar nesanta ka daga wuta, sa'annan kuma da ni'imar gaya ma makomar ka ita ce aljanna. Allah ka sanya mu daga cikin su. Faqad faz, duk wanda aka mai haka ya rabauta, ya tsira. Me tsoron ka da wuta dama shine ya tsira da kai. In ka rabu da wuta ina kake son zuwa? Aljanna. Sai Allah ya hada maka muqamin guda biyu a waje ɗaya, an raba ka da wuta, an kai ka aljanna. Wannan shine babban cikar burin mumin, ya gan tsunduma gidan aljanna. Ni'imar da ta biyo baya kuma shine ganin Allah a cikin gidan aljanna. Allah ta'ala ka sa muna daga cikin masu ganin Ubangiji a gobe alƙiyama.
Amin.
Da kafiri da mumini, duk wanda yake a bayan ƙasa mutuwa hutu ce gare shi, mutuwa hutu ce gare shi. Mumini in ya mutu gidan aljanna jiransa, ya yi sa'a ya mutu bai canza aikinsa, ya yi sa'a ya mutu ba a mai da shi ɗan wuta ba, to wanne ya gode ma Allah, aljanna na jiransa. Kafiri kuma in ya mutu ya yi sa'a, saboda an dakatar da rayuwarsa daga ci gaba da saba ma Allah. Mun karanta aya a baya a cikin wannan tafsiri cewa duk kafirin da ya mutu to ya huta, wanda kuma bai mutu ba Allah ya ƙyale shi, To yana ci gaba da fa aikata laifi ne, wanda kuma wani laifin da yake aikatawa dalilin ne zai ƙara dulme da shayina gidan wuta. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk kuka ɗauko gawa ku yi sauri ku kai ta. Idan dan aljanna ne yana kiran ku da cewa ku yi sauri ku kai ni gidana, ku yi sauri ku kai ni gidana, dan ya je ci gaba da samun ni'ima ta aljannar Allah subhanahu wataala. Idan kuma dan wuta ne, to ku yi sauri ku sauke bala'in da yake kafadar ku, ku yi sauri ku kai shi makwancinsa don ku sauke bala'in da kuka ɗauko a kafaɗar ku. Kun ɗauko ɗan wuta, ai wahala ce, nauyi ne, amma da kun je kun sauke shi shikenan kun huta, ya hutar da ku. Allah ta'ala ya tsare mu daga shiga wuta. Sai Allah ta'ala ya ce mana la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Allah ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa la tublawunna, wallahi haqiqa sai an jarabce ku. Jarabawa sai ta zo mu mumini na musiba daban-daban, da tantance waye zai iya cin jarabawa, waye kuma ba zai ci jarabawa ba. A me za a jarabce ku? Fi amwalikum, a dukiyoyinku, wa anfusikum, da kuma rayukanku. Wala tasma'unna min allazina utul kitab min qablikum, za ku dinga jin mummunar magana ta cutarwa daga waɗanda aka ba su littafi gabaninku, wa min allazina ashraku, da wanda suke shirka ga ku tare da su, su ba Ahlul kitabi ba ne, mushrikai ne ga ku ga su, amma sun yi tarayya da waɗancan a wajen mai azan kafiran, cutarwa ta baki da yawa da za su dinga muku. Wa in tasbir, in kuka yi haƙuri, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, fa inna zalika min azmi al-umur. Wannan ya daga cikin manyan al'amura waɗanda Allah ta'ala ke jarabtar bawa gare su. Allah ya gabatar da rantsuwa da taqiqi tawkidi, la tublawunna, wallahi haqiqa sai an jarabce ku, fi amwalikum, sai fara gabatar da dukiya kafin rai, saboda rayuwa guda ɗaya ce, in ka mutu ka mutu, amma idan kana raye za a jarabce ka a dukiyarka, za ka yi hasara, za a yi maka sata, za a yi maka damfara, za a yi ma wayo, za ka sayi wani abu farashi ya faɗi. Duk kaga wannan yana maimaituwa a cikin halin rayuwarka. Za ka zo kana buƙatar ka sayi abu ba ka da kuɗin sayansa, sai ka ji a ce farashi ya tashi. Haka za ka zo ka samu kanka cikin ɗimuwa da damuwa, dukiyarka, gidanka ya rushe, motarka a sace ko ta tsufa, kana tafiya tana ta baka wahala, kana tafiya tana jaki, tana ta tari, tana asma, jigid-jigid, kana ganin wahala iya wahala. Ka ɗauko albashi, kuɗin kusan sun ƙare a jikin motar, mashin ɗinka sai an tura, fulogu yana hayaƙi, bala'i kan bala'i. Ka zo ka yi fakin, kafin ka zo ya sace, ba ka da kuɗin balle kuɗin taya. Ka yi turi ka sha wahala, ka koma gefe ka huta, ka ƙara turawa ka koma gefe ka sha wahala, ga zafin rana ga bala'in azumi. Ka ga wani jarabawa ce mai a kan dukiya. Ka yi noma, ƙwari sun cinye, ka yi noma babu kuɗin taki, amfanin ka yana lalacewa kana kallo. Duk wannan jarabawa ce a cikin mai dukiya. La tublawunna fi amwalikum, Allah ce wallahi za mu jarabce ku a cikin dukiyarku, wa fi anfusikum, a kuma rayukanku. Ko kai ka mutu, ko babanka ya mutu, ko matarka ta mutu, ko ɗanka ya mutu, ko abokinka wanda kake ƙauna ya mutu, masoyinka ya mutu. An sa muku aure da wata sai ta mutu kafin auren, ka zo ka dinga tunani, kai ta kuka, kana zuwa bakin teku kana kallon ruwa, wai kai nan zikiriyar kake yi, kana yi kana ɗan jefa da dutse, kana wow ta mutu, kana ganin kamar kuna nan tare ita kuna ta rawa a bakin ruwa kamar yadda su sharukan suke. Duk ƙarya ce. Ka yi haƙuri da Allah ta'ala jarabce ka. Allah na iya ɗauke ma masoyinka, ya ɗauke maki masoyinki, ya ɗauke maka ɗanka, hantar zuciyarka, a ɗauke ɗan ko a ɗauke ‘yarka, sai kun sha'u sai Allah ta'ala ya raba ku da su.
Dan ya ga ya hakurin ku zai kasance. Za ku miƙa wuya akan ƙaddarar Allah ko kuma za ku miƙa ma Allah ta'ala wuya kan ƙaddararsa ba. Duka wannan jarabawa ce da Allah ta'ala ke muku. Mun karanta suratul Baqara, Allah ya rantse mana sai ya jarabce mu dan ya gane su waye masu haƙuri. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul madha muflihuna. Allah yana so ya gane su waye rabautattu a cikin da ka jarabawa dole ce sai Allah ta'ala ya muku ita. Mummunar magana za ku dinga jin ta wajen kafirai da kuma mushrikai mabuta littafi, suna zagin, suna gaggaya muku bakakin manganu, suna cewa inna Allah faqirun wa nahnu aghniya, suna innal ladzina zila ilayhi dhikr innahu lamajnun, suna gaya muku maganganu da su cutar da kunnuwan ku ji cewa an yau an bata muku rai, an gaya mu annabin ku magana, an gaya muku magana, an gaya mu Allah magana. Duk wannan za ku dinga jin su ne a wajen kafirai, mushrikai da kuma Ahlul kitabi, dan duk su fusata ku, su sa ku ku daina abin da kuke, ku koma kuna faɗa da su. Wa idza akhadha Allahu mithaqal ladzina utul kitaba latubayyinunahu lin-nasi wa la taktumunahu fanabadhuhu wara'a zuhurihim washtaru bihi thamanan qalilan fabi'sa ma yashtarun. Allah ta'ala ce wa idh akhadha Allahu mithaqal ladzina utul kitaba, yayin da Allah ya riƙe alƙawari tsakaninsa da ma'abota littafi Yahudawa da Nasara, an yi alƙawari mai girma tsakaninsu da Allah. Wani alƙawari ne? Cewa latubayyinunahu lin-nas, an yi bayanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cikin littattafansu, sun san labarin Annabi, sun san siffofinsa. A Injila an yi bayanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da bayanin yadda siffar take. Qur'ani ya shaida wannan, kuma su ma littattafan sun shaida wannan. Muhammadur Rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآذره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. Wannan sahabbai suka fito karara Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya gaya mana kuma gashi a cikin littafin su suna ganin sunansa an faɗa min ba'd ismuhu Ahmad. Annabi Isa ya gaya ma jama'arsa zai zo manzo mai suna Ahmad a baya na shayabo, sai suka ce sunan wannan Muhammad ba sunansa Ahmadu ba. To banda kafirci da inadi ne bambanci tsakanin Muhammad da Ahmad, duk sunayen manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To an yi alƙawari su cewa in suka za su gaya mutanensu, za su karantar da mutane abin da zuwa littafinsu na siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'atu siffofinsa akwai su a cikin littafin at-Taura, akwai su kuma a cikin Injila. Kowa ya san labarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma da suka zo kuma fa an ce wala taktumunahu, kar ku ɓoye shi. Fa nabazuhu wara'a zuhurim, suka mai da shi bayan su, suka kafa suka taki, suka ki faɗin sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Washtaru bihi thamanan qalila, sun yi wannan ne saboda neman muƙami na rayuwar duniya. Suka ki faɗin gaskiya, suka dinga ɓoye sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma a bayyane suke. Akwai littafi da Sheikh Usman Sheikh Abdullahi Gwandu ya rubuta mai suna Akhlaqul Mustafa. Akhlaqul Mustafa littafi ne da ya rubuta shi a cikin shafi 13, talkhisi ne na hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam akan siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma bayanin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na sharhi littafin ya kai kusan shafi 200, amma dai ban buga shi ba, ya kai kusan shekara 10 da rubutawa. Har yanzu ban buga littafin ba, ina ƙara dubawa, ina ganin me zan ƙara me zan rage, nan gaban Allah da zan fita da shi. Sunansa Al-Mujtaba fi sharhi Akhlaq al-Mustafa, Sheikh Abdullahi Gwandu. Al-Mujtaba fi sharhi Al-Mujtaba, Al-Mujtaba fi sharhi Akhlaq al-Mustafa, haka sunan littafin. Wataƙila in canza sunan, wataƙila kuma bashi a haka. Allah ta'ala nuna mana fitowarsa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Duk wanda yake karanta littafan da Allah ya saukar daga sama zai ga akwai labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sa. Akwai a cikin Taura din, akwai a cikin Injila, sannan kuma gashi Qur'ani ya ta bayyana mana sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To an bayyana wannan a cikin littafin su, kuma an yi alƙawari da su cewa duka za su ma mutane bayani, amma sai suka ɓoye, suka ƙi bayani. Da wannan ma malamai ke cewa wannan ayar hujja ce akan duk mutumin da yake da ilimi ya ƙi bayyana ilimin da Allah ta'ala ba shi, ya ɓoye shi. Hadisi ya zo na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man katama ilman ulzima bil lizami min lizamil jahannam. Duk wanda ya ɓoye ilimi yana da ikon da zai faɗi ilimin ya ɓoye shi, za a mai lizamin wutar jahannama da wannan ilimin a gobe alƙiyama. Allah ta'ala kar ka jarabce mu da ɓoye ilimi. Fa bi sama yashtarun, Allah ta'ala ke tir da abin da suke saya dan sai da addinin su suka ki faɗin gaskiya. La tahsabanna allazina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum bimafazatin min al'azabi wa lahum azabun azim, wa lahum azabun alim. Allah ta'ala ce kar ku yi tsammanin waɗannan da suke farin ciki dangane ga abin da aka ba su, cewa suna da damar za a yi musu godiya akan wannan abin, akwai alhali ko ba su aikata abin da cancanci godiya ba. Fala tahsabannahum bi mafasimil azab, kar ku yi tsammanin cewa za su kauce ma azabar Allah subhanahu wataala. Allah ta'ala tabbatar da azaba gare su, cewa lahum azabun alim, suna da azaba mai radadi a gare su. Dalilin saukar wannan ayar, waɗansu malaman tafsiri suka ce akwai wasu daga cikin munafukai wanda in sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai tafi yaƙi, sai su dinga ba da uzuri, suna ba da uzuri cewa su ba za su, suna da ba su da dama zuwa yaƙi, ba lafiya ko ba kaza ba kaza, domin dai a yi masu uzuri na ƙin tafiya wannan yaƙi ɗin. Sai sun ga jin daɗi, shine wannan farin cikin da suke yi. La tahsabanna allazina yafrahuna bima atu, kar ku yi ma tsammanin waɗanda suke farin cikin da wannan dama da aka ba su, in aka je aka dawo daga yaƙi kuma zai suna ta ba da uzurin again, suna sake na cewa ai da muna da lafiya, da muna cikakken iko da guzuri, da mun je. Sai a dinga yaba musu, ai da kun je inda kun yi ƙoƙari, kuma ba su cancanci ƙoƙarin ba, ba su cancanci yaban ba, babu wani abin da suke na yaba musu, amma suka suna fakewa da wannan. Allah ta'ala ce to kar ku yi tsammanin wai azabar Allah ta sauka a kansu, tana nan, ba gusa da ta gare su ba, tana nan a kansu. Walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗi a tsakaninsu Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahi mulku samawati wal ard, ku sani mulkin sammai da kasai duka na Allah ne. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne kuma akan dukkanin abin da kuke gani komai a duniya. Malamai suka ce wannan ayar tana komawa ne zuwa ga waccan aya da suka faɗa ma Allah ta'ala cewa inna Allah faqirun wa nahnu aghniya. Suka ce Allah mabukaci ne, su ne kuma mawadata. Wannan magana suka faɗi suna ganin kamar sun mallaki wani abu na duniya, sai Allah ta'ala ce a gaya musu walillahi mulku samawati wal ard, Allah shi yake da mulkin sammai da kasai gaba ɗaya. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan dukkanin kuma in ya ga dama ya baka arziki, in ya ga dama ya hana maka, ba wanda kuma sai ce Allah ta'ala sai ya baka. Na'am.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر وأنثى.
Ko ba ka da kana jin yunwa?
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى.
Na'am.
بعضكم من بعض. فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن
Ya dai mal.
عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب.
Na'am. Wataƙila inda musabaka ake da sun ma danja kenan. Amma tunda ba musabaka kaga ya alhamdulillah. To Allah ta'ala ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. Allah ta'ala ce inna lalle haƙiƙa fi khalqis samawati wal ard, a cikin halittun sammai da kasai, wa ikhtilafil layli wan nahar, da sabawa da ake samu tsakanin dare da yini, la ayatin li ulil albab. Allah ta'ala ce wallahi akwai ayoyi amma ga ma'abuta masu kaifin hankali. Halittun sammai da kasai akwai ayoyi da ya kamata kowa ya tunani a cikinsu. Mai imani shi ke tsayawa ya tunani a kan halittun da Allah ya musama da kuma halittun da ya makasa da abin da ke tsakaninsu. Don ka gane shin akwai abin da Allah ta'ala shi ba don dalili ba. Yanzu muna cikin yini, zuwa an jima dare zai zo. Allah na iya daidaita tsakanin yini da dare zama dukansu awanni iri ɗaya ne. In Allah ya ga dama kuma zai zama daren ya fi tsawo a kan yini. Wani lokaci kuma zai zama yinin ya fi tsawo a kan mai daren. Wani lokaci kuma suna tafiya daidai wa daida. Da daren da yinin duka iri ɗaya. Musulmi tsayawa yake yana tunani akan wannan halittun na Allah. Me yasa dare da yini suke zama iri ɗaya? Me yasa yini yake zama ya fi dare tsawo? Me yasa kuma daren yake bin yini tsawo? Idan suka tashi samu irin wannan, ina ce rana take fitowa, ina kuma take faɗuwa? Rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini, mafitar rana guda biyu da mafaɗar rana guda biyu, halittun sammai da ƙasai da Allah ta'ala yayi. Me yasa Allah ta'ala bai sama ɗaya ba? Me yasa Allah ta'ala kuma ya sama har guda bakwai? Me yasa daga nan ba za ka iya ganin sama ba? Me yasa kuma na ƙasa ba zai gano ka ba? Ba ka tunani akan wannan abuwa? Ba ka gani ya kamata kai tunani akan su? A nan duniya akwai inda mutane suke rayuwa su yi wata 6 babu rana, wasu kuma su yi wata 6 a cikin dare ne kawai. Ranar su zo su yi ta wata 6 ba dare sarmadan, nan kuma su dawo su yi wata 6 cikin dare, wanda suke wajajen inner pole, ƙarshe-ƙarshen inda rana take fitowa. Kai kana nan kana dare, su kuma ranar ba ta yi juya wadda ta iya ba su daren ba.
Da aka pulse ɗinta da juyawar take yi ba zai sa su ga daren ba har sai bayan wata 6. Waɗannan mutane yaya azumin zai kasance? Yaya sallah asubahin za ta kasance? Ba za ka tunani akan wannan mutanen. In ka je Ingila ana yin azumin da ya kai kusan awa 19 yanzu. Yanzu ka duba yau rana digiri ɗinta zafinta ya kai 39, sai zuwa ƙarfe 5 ɗin ne take saukowa daga 40 zuwa 32 kafin a sha ruwa. Ka duba tiririn zafi yake damun ka yanzu, sai da ka dinga cire rigar kara ta yawa, baka tunanin me yasa ake zafi, me yasa ake wannan zafi? Ruwan sama, akwai ƙasar da a nan duniya ba a musu ruwan sama gaba ɗaya, saboda sun tsallake inda ruwan sama yake sauka. Za ka yi tafiya a Yaman a wani gari ake ce Mahatib, za ka wuce inda Allah ta'ala ke saukar da ruwan sama. Ko jirgi kake tafiya yanzu, in ana ruwan sama kaga yana rikita jirgin, yana iya sake balancing ya kwantar da fuka-fukinsa haka, sai ka ji kawai sake ɗagawa ya yi sama-sama, sai ka ji kana gagagaga a cikinsa, sai ya sake ƙara kamar fit 10,000 daga inda yake, sai koma daidai, ya rabu da inda ruwan sama suke. Da ka sai da ta ruwan sama babu ruwan da ruwan sama, ba wai daga can can sama'u ruwan yake saukowa ba, ruwan yana nan sama, ga kanan ga ruwan, ba da nisa da kai inda ruwan sama yake. Shi yasa kake ana cewa can kwanakin baya Dubai sun kirkiro ta na'ura da take sa a ruwan sama, spark ne na charges da ake da su a sama. In aka saki na'urar ta yi ta sparking ɗinsu, wanda natural occurrence Allah ta'ala na sa su haɗu, ya ka samu tiriri ya yi sama sai zama dukhan, ya dukhanu da Allah ta'ala ya faɗi, to sai ga ya zama ruwan sama. To in aka samu ababen da za su iya jiwa su yi sparking ɗin wannan abin artificially, sai ga ruwan sama sun sauka. Ba wani siddabaru ba ne, ba kuma wata mu'jiza bace, ba wani karama bace, a ilimi ne. In ka rishi ka rishi, alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Baka tunani akan wani ayoyin Allah ne? Me yasa ake yin ruwa ya ɗauke, a zo kuma a samu rashin ruwan? Duk ba kwa tunanin me yasa wannan abubuwan suke faru? Kai da kake rayuwa nan, me yasa kai kake baki, wani wanda yake rayuwa wani waje yake fari, wani kuma yake jajaja? In ka tashi ka koma ci inda yake koma, za ka zama irinsa ba? Ba ka tunani shi in ya dawo cikinka ba zai zama irinka ba. Me yasa fararen mutane suke bala'in jin zafi, baƙaƙe ba sa jin zafi? Duk ba ka tunani akan wannan abu. Haba, wa fi anfusikum afala tubsirun. Ka kalli halittar da Allah ya maka, ka gani me yasa Allah ya maka idanu biyu, ya maka hanci biyu, amma ya maka baki ɗaya, kunne ga ya maka guda biyu. Zaka ga akwai da idanu suke tsiyayewa ko ya makance. Za ga akwai mutumin da hancin shi yana toshewa sai dai dinga haka, babu ne? Ko a ce kunnensa ɗaya ya yi datti ya toshe kaza kaza kaza. Amma bakinka ba, ka taɓa jin da aka ce bakinsa ya rube, shi ke nan ba ya iya magana ba ya ci abinci, ko kuma a ce gaba ɗaya bakinsa ɗaya ya mutu zura ɗaya. Shi Allah da hikima yake a cikin al'amuransa. Ka duba idanunka, wa fi anfusikum afala tubsirun. Me yasa Allah ta'ala ya maka idanu guda biyu kuma ya maka fata a saman su, sannan kuma ya maka gashi akan idanu? Kana tsammanin kawai dan ado ne ko kuma ba hikima ne a ciki? Idanunka they are very sensitive, they are very sensitive idanunka. Sai Allah ta'ala ya maka ghiba, abin da zai iya rufe su, aka yi maka kuma gashi wani duk abin da zai sauko zai sauka ne akan gashi, ba zai shiga cikin idanun naka ba. In ko ya shiga, to Allah bai idanun naka a bushe kayo ba, sai ya kuma da ruwa a cikinsu, suna rayuwa ne a cikin teku. Wannan teku kuma Allah bai yi shi ruwan zaki ba, sai ya shi ruwan me? Ruwan gishiri. Kai kuka ka sha hawayen karkaci, zaki gare su ko kuma zartsi gare su? Me yasa Allah ya su da gishiri gishiri, bai yi su da zaki ba? In aka yi su da zaki, kullum kana cikin buge idanunka, saboda su malam kuda za su kawo ziyara.
Amma sai Allah ya ƙi maka su da gishiri, a ya ƙi maka su da siga. Balle a ce yanzu ka sha mangwaro ka gani, bakin kai dagaje dagaje, hannun kai dagaje da sai daga kana taka. Kana shasharewa da kuda da waye, kana shan mangwaro kana haka da kuda, irin su na su mala Anas ne suke shan mangwaro. In an gama kuma a goge hannu a kai. To idan aka zo aka ci idanunka haka suke, ka shiga uku, kullum cikin buge kuda kake yi kenan. Amma sai Allah ta'ala maka gishiri a cikin idanun naka, yanda wa'annan virus din da bacteria da suke rayuwa tare da kai, in suka zo za su iya rayuwa ne a cikin wannan culture din ta me ta gishiri. Kamar da kake ganin wasu dabbobin na iya rayuwa a cikin ruwa a teku saboda ruwan zarfi ne, haka idanunka ake so su rayuwa a cikin abin da bai za su kafe ba. A hancinka kuma sai Allah bai yi gishirin ba, sai wani abu mai kauri sunansa majina, wani duk abin da ya shiga wannan abin zai ƙura ce in ta shigo, tun da ba ƙoba ba ce ga hancin, in ka shaƙa sai wannan majina ta kame dukkan wannan dattin da wannan gashin da Allah ta'ala ya baka. Wai duk baka tunani a kansu. Kwana biyu kwana sai ka fyaci, in ka je arwala ka fyato, in majina ta daskare ka yi ka fita da ita. In ka shaƙa ka shaƙa, je ka yi aiki a ɗaki mai ƙura gani, kana kaki zai daga mai ƙurar a jikin kakinka. To da an ce babu wannan mucus ɗin, wannan majinar, wannan ƙurar cikewa za ta tafi directly cikin cikinka. Kai ka san bala'in da kaɗai za ka shiga, ka san iya musibar da za ka shiga. Allah ta'ala yana nuna inna fi khalqis samawati wal ard, abin da ke cikin samai da kasai da akwai darasi a cikin sa, akwai rayuwa da ya kamata kowa zauna ya tunani a kansu. Me yasa Allah ta'ala yi su? Allah ya yi sama guda bakwai bi ghairi amadin tarawna, ba wani ginshiƙin da kuke gani ya toka da sama, balle ka ce ai ga katangar sama, wannan ya tashi daga Singapore ya nufi Malaysia, daga Malaysia ya bin nufi Indonesia. BBC suna da kanun labarai yau, jama'a barkamu da wayewar gari, ga sabon labari, jirgi mai lamba AK477 ya ji ya ci karo da fila ta samaniya, an samu karo, an samu dagargajewar jirgin ya bata cikin ribibi. Kai ka taba ji wani ƙaryar BBC? Babu. Amma dubi masallacin nan, duk wannan nauyin dirkar da suke masallacin nan, wannan filolin ne suka riƙe shi, da babu su rukuto mana zai shi yasa dole za a sa fila, a sa ƙarfe, a yi waye, a yi basket, a yi mai, saboda a riƙe sama. Amma ita sama'un Allah, kai kaga wani abu ne riƙe ta? Ba ka tunani a cikin ta ne? In ka tafi sama za ka je inda iska baya aiki, gravity, zero gravity ko. In ka saki wannan wayar a wajen, haka za ta je tsaya, ba abin da ya same ta. Duk abin da ka saki a wajen, ko kai ne ba ka gani an sama janati in za ta biya kamar aljanu, haka haka ba suke ba. In kai haka hannun ka ya tsaya nan ba zai sauko ba. In ka tsara haka ya haka, sai ka kama gunki. In ka zaki haka haka haka, sai ka ana ta tafiya kawai cikin iska. Saboda me? Saboda sun je inda babu iska, sun je inda babu iskan kwata-kwata gaba ɗaya. To a wannan duniya da kake gani kana rayuwa a cikinta, wanda za ga wani ya yi tafiya kilomita dubbai kuma a ce bai je ko'ina ba, bai je ko'ina ba, yana nan inda yake. To ita duniyar gaba ɗaya in ka ɗauke ta ka jefa ta cikin duniyar rana, to rana ta girmi wannan duniyar da kusan kaso 1,345,000. Rana da kake ganin yanzu a wannan samar ta linka wannan duniyar da kaso 1,345,000. Wani lissafin kuma ya saba ma wannan. To ita kuma ranar ka ce za ka jefa rana kuma a cikin duniyar galaxy da Mars, labarin taurari, ita kuma duniyar ranar za ta ɓace ne a cikin duniyar taurari wanda kimanin an gaya maka hankalin kama ba zai ɗauka ba. Rana da kake ganta da nisa, a kake ganin ta fayau haka don tana kusa da kai ne, tana kusa da kai, tana kusan sama ta huɗu, shi yasa kake ganin ta kusa da kai haka. Taurari kuma da suke da bala'in nisa, Shi da kake ganin su ƙanana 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 ƙanana, tauraro ɗaya aka zubo da shi duniyar duk ya darkake kowa. Amma a haka Allah ta'ala ke sanin duk abin da kake aikatawa. Ya'lamu kha'inatul ayun wa ma tukhfi sudur. In ka buya Allah yana kallon ka, in ka bayyana Allah yana kallon ka. Ba abin da zaka ɓoye ma Allah subhanahu wa ta'ala da shi. Abin da ya zama wajibi gare ka kawai shine ka sallama ma Allah ikonsa, ka yadda ka musulunta. Ƙasa ayoyin Allah ne a cikinta, ruwa suna kan ƙasa, halittun da suke cikin ƙasa sun fi halittun da suke kan tsandauri yawa. Akwai halitta ɗaya a ruwa wadda a cikin awa ɗaya tana iya tafiyar kilomita 1700 domin zuwa neman abinci, kuma kifi ne. Sai tafiyar kilomita 1700 daga nan ya je Legas ya dawo a awa ɗaya, ko ba abin da zai tare shi, ba abin da zai tare shi. Kuma halitta ce a ruwa, halitta ce. Akwai kifi wanda zuciyarsa kaɗai ta kai ton 130, ton 130 zuciya kawai ta dabba ce. Duk wani halittun Allah ne, halittun Allah ne. Akwai dabba da take cin abinci akan dabba ‘yar uwarta, akwai da ba ta cin ‘yar uwarta sai da ta ci wata, akwai da kuma take rayuwa ne akan tsirrai, akwai da take rayuwa kuma akan abinci. Kai ma dabba ne. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullum fi kitabin mubin. Babu wanda zai guje mu wannan, ba wanda zai kauce ma halittar Allah. Kowa na ƙarƙashin kulawar Ubangiji subhanahu wataala. Wasu dabbobi suna tafiya ne da ciki, minhum man yamshi ala batni wa minhum man yamshi ala arba wa minhum man yamshi ala rijlayn wa minhum man yamshi ala arba. Yakhluqu Allahu ma yasha. Wasu ciki suke yi, engulfing suke yi, irin Cirripedia, ba ƙababu ba hannu, sai dai su dinga kawai mulmula jikinsu suna tafiya a movement na locomotion. Haka Allah ya yi su. Duk kana ganin Allah ya halicci na babu dalili ne. Akwai dabbar da ga namanta mai tauri ne, fatar ta mai tauri ce, wata kuma fatar ta fatar tauri. Saboda me? Saboda idan abokiyar adawa ta same ta a daji, ta iya gabzar ta lokaci guda ta fasa mata makogoro. Sai Allah yi ta haka dan ya zama wata ce ta ci abinci a kanta. Ta halittu ne na Allah. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Akwai ababen da Allah ta'ala ya halicce su, su ba dabbobi ba, su kuma ba tsirrai ba, suna nan suna sharing common factor. Suna da abin da ya shafi tsirrai a jikinsu, wanda za a gansu kamar tsiro ne, amma kuma rai gare su irin na dabbobi. Suna amfani da green pigment a jikinsu, wanda zai ba su damar photosynthesis, in rana ta fito su rayu da daɗi, in babu rana kuma su kwanta lafiya lau. Akwai dabbobin da kuma Allah ta'ala yi su da daddare ne suke jin daɗi, da rana ba sa jin daɗi. Haka Allah ke halittarsa. Ba kuma mai cewa saboda me yi. Akwai wanda Allah ya halicce su su zama masu amfani a gare ku, akwai wanda kuma ku ne kuke amfanuwa da su. Sauro yana amfanuwa da ku, ya zo sha jininku, kuma kuna amfanuwa da shi. Ya yi numfashi, ya yi numfashi, ya yi numfashi, ya taimaka muku wajen numfashin da za ku zuƙa kuma. Carbon dioxide da kake shaƙa, sauro yana baka gudunmuwa 0.03% na abin da kake shaƙa. Eh, ba ɗan iska ba ne shi ma ba, da amfaninsa, da amfanin shi. Allah ne yake maka wannan. Inna fi khalqis samawati wal ard Wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Duka wannan darasi ne Allah ta'ala ke bayarwa ga mutane don zama masu imani. Sai Allah ta'ala ce inna fi khalqis samawati, lalle a cikin halittun sammai da kasai, wal ardi kasai ko wa ikhtilafil layli wan nahari, da wannan juyawa da ake gani tsakanin yini da dare, su juya yau da can, la ayatin li ulil albab, akwai ayoyi ga ma'abota hankali. Mai hankali shi ke tsaya kalli abubuwan da kyau, ya ta kallon ajaib khalqillah, yana kallon mamaki na halittun Allah subhanahu wataala. Wata rana ka ɗauki telescope ka leƙo sararin samaniya gani. Na taɓa leƙo sararin samaniya a ofishin Malam Balalo a Abuja, ana gab da fara Ramadan, sai aka ce ya kamata mu duba wata mu gani. Aka ɗauko mana wannan madubin dubaru ɗin, muka dinga dubawa, muna dubawa mu gani ko za mu gano ana so gobe ne za ta tashi azumi ko jibi, wani abu dai makamancin haka. Muka ta leƙe-leƙen samaniya. Aka ramaka lahu duniyar da na gano, to duba wanda ya gano ta. Za ka ga abubuwa na al'ajabi, abubuwa na mamaki a wannan sama. Kuma da daddare ne, in aka zo aka ce malam zo ka gani, in ka hango wani tauraro, la ilaha illallah, wata Allah Allah ne, Allah shi kaɗai sun meye ya halitta a cikinsa. Wani ya ce maka wai ga sirrin halittar Allah, sai dai kai iya abin da za ka tafiyarka, wani kuma ya zo gaya ma wani a bayanka. Da an ce duniya tsaye take, an dawo an gane cewa yawo take yi, an da an gane cewa juyawa take, wannan ta yi nan, wannan ta yi nan, false ne suke tafiya. An gane duniya akwai ta kwanci, akwai ta tsaye, akwai ta tsakiya, akwai latitude, akwai longitude, akwai equator. Ya raba duniya gidan biyu, ya keta ta kan bakaken fata, shi za kuka zama bakake wai. Haka Allah ke al'amuransa, haka Allah ke yi. A ƙasa, abubuwan da suke cikin ƙasa, geologist su su gaya maka minerals da suke ƙasa, kowanne da inda Allah ta'ala yake aje shi. Castiles, wanda ka ɗauko dutse ka zama mai arziki, da ka ɗebo wani dokar ka zama hamshakin mai kuɗi, kuma ga ta wasu na kwanci a kanta, ga banza ba duki. An ce Zamfara kwanci take akan gold, ko uban mai take ƙara mutane oho, mai amfani zama oho. Najeriya an ce akwai mineral resources sama da 27, kowanne zai iya riƙe ƙasar, ko me ake jira kansa oho. A tono, an ƙi a tono, muna cikin talauci, gwara a tono shi, ko raba daidai ne mu a raba a bamu. Ha, ya za muna shan wahala ana cewa muna da kuɗi, ƙarya banza ƙarya obi. A tono shi, to me ake jira da shi? A ɗauko shi a bamu kuɗin, mu ɗan girgije mu more. Ma sai dai kullum ana cewa Najeriya we are rich, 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 rich ɗin me? A ba mu ji kuɗi a aljumala, mu ji su account, to shine we are rich. Amma kullum sai a dinga gaya mana Nigeria is one of the beloved and the greatest country in the world. A ce maka koko na Nigeria is the best koko, to sai me? Tunda ba ma samun kuɗi da yawa. In za a saki kuɗi, a saki kuɗi, gwamnati ta ɗauki masana a inganta waɗannan ababe ta yadda kowa zai samu abin da ake da shi. Na'am. Ana ƙara sanar da waqful walidain na naira 2,000 da muke bayarwa fi sabilillah duk wata ga iyayenmu, 0010966800, Imam Ahmad General Enterprises, Jaiz Bank. Lambar wayar masallaci kuma ta riƙe duk wanda ke da buƙatar tuntuɓa ya dinga tuntuɓa wannan lambar 09162227026. Allah ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa. Wannan zunguri take da a wannan ai a wannan sai gobe. Ina muke? Allazina yazkuruna Allah qiyama. Allah ta'ala ce la ayati li ulil albab. Duk wannan abubuwan na samai da kasai ba wai shiga za mu cikin su ko muna ta bayani ba. In mun shiga cikin su to za mu ɗauki lokaci ba mu ƙare ba. Sai ka gayyato mutane daban-daban, kowane malami ya zo bayanin fanninsa.
Amma mu tafi akan cewa akwai ayoyi ga mutane masu zurfin hankali, inji Allah ta'ala. Allazina yazkuruna Allah qiyaman, su ne suke zana su ambaci Allah a tsaye, wa qu'udan, da a zaune, wa ala junubin, da kuma kishingide, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, suna tunani a cikin halittun sammai da ƙasai, suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, ma khalaqta hadha batilan. Allah, ba dan aikin banza ka halicci wannan abuwan ba. Allah, sammai da ƙasai ba dan wasa ka halicce su. Subhanak, tsarki tabbata gare ka ya Allah, faqina azaban nar. Allah, ka tsare mu daga azabar wuta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya tabbata a hadisi cewa ya fito da daddare, ya tsaya ya kalli sama, ya kalli taurari sun fito fayau, ya kalle su, ya daga kai ya ce ya Allah. Ya yi tunani a cikinsu, ya yi tunani a kan waɗannan halittun, sai je kama sallah. Bilal ya zo samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sallah, kafafun sun kumbura. Akwai hadisin Aisha shi ma irin wannan. Sai ce ya Rasulullah, kai da Allah ya gafarta mai maka rahama, kuma gashi kana ta wahala, kana ta shan wahala. Yace afala kuna abdan shakura, ba zan zama bawa mai godiya ga Allah ba? Sai ce ayoyi ne na karanta a suratul Ali Imran, ayoyi guda 10, tun daga kan wannan aya ta inna fi khalqis samawati wal ard har zuwa ƙarshen aya ta ƙarshe a wannan sura, ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru, aya 10 daidai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wailun liman qara'aha wa lam yatafakkar. Azaba tabbata ga mutumin da ya karanta wannan ayoyi bai tsaya tunani a kansu ba. Tunani a cikin halittun samai da kasai, duniya ce jama'a, abin ne wanda ke da faɗin gaske. Ya kamata kowa ya dinga samun lokaci yana tunani akan halittun samai da kasai, da halittan kanka da kanka da Allah ya halicce ka. Me yasa yi ka kake tsayawa kake zama? Wata dabbar ko ba ta iya tsayawa yadda ta kwanta. Kai me yasa aka yi ka a haka? Me yasa aka yi ka da kaza? Me yasa aka yi ka da kaza? Duk ya kamata ka dinga tunani akan wannan. Raƙumi ka kalle shi, afala yanzuruna ila al-ibli wa ila as-sama'i wa ila al-jibali wa ila al-ardi. Sai Allah ya ce mi fa zakkir innama anta muzakkir lasta alaihim bimusaitir. To Allah subhanahu wa ta'ala ce allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Bayan Allah su ne suke ambatan Allah a tsaye za su yi sallah, in suna zaune za su ambaci Allah, in suna kishingide a ɓangaren su na dama ko hagu suna ambatan Allah, kuma suna tunani akan halittun sammai da ƙasai, suna cewa ya Ubangijinmu, baka halicci wannan dan wasa ba, subhanaka, tsalke tabbata gare ka, faqina azaban nar. Ya Ubangiji Allah, ka tsare mu daga azabar wuta. Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Allah ka tsare mu daga azabar wuta. Allah ka sa aljanna fi ce makomar mu. Allah ka yi mana rahama. Allah ka ji kanmu. Allah ka tausaya muna. Allah ka ba mu alkhairin duniyar lahira. Allah muna roƙonka duk abin da kake ba mu bayinka na alkhairi Allah ka ba mu, abin da kake kaucewa ma bayinka na sharri Allah ka kautar mu da shi. Ya Allah, mu bayinka ne mabukata zuwa gare ka, masu laifi da kurakurai, Allah ka yabe mana, kai mana rahama. Allah ka sanya mu daga cikin bayinka managarta. Duk wanda yake da matsala ta buƙatar addu'a Allah ta'ala shiga lamarinsa. Wayanda suke da buƙatar addu'a Allah shiga lamarinsu. Wayanda suke da buƙatar addu'a Allah ka shiga lamarinsu. Ya Allah, akwai marasa lafiya a cikin mu, akwai marasa lafiya wanda ba sa tare da mu, Allah ka ba su lafiya. Allah ko wanda ake bi bashi, Allah ka shiga lamarinsu, Allah ka biya musu bashin su. Allah akwai wanda suke cikin damuwa da halin kunci na haya, Allah ka fitar da su daga gidajen haya. Allah ka wadata kowa da burrabansa. Allah muna roƙonka duk alkhairin da ka ba mu annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ka ba mu. Allah duk sharrin da ka tsare annabinka annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi Allah ka tsare mu daga gare shi. Ya Allah kai ne Ubangijinmu, mu ne bayinka, kai ne mawadaci, mu ne mabukata gare ka, kai ne maɗaukaki, mu ne makaskanta gare ka. Allah kai ne al-aliyu, al-alimu, as-sami'u, al-basiru. Allah ka shiga lamarinmu na duniyar lahira. Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira. Shugabanninmu da aka zaɓa yanzu Allah ka riko da hannayensu. Allah ka riko da hannayensu. Ya Allah akwai masu matsalar tarbiyyar ƴaƴansu, Allah ka gyara musu tarbiyyar ƴaƴansu. Ya Allah akwai wanda ba sa zaman lafiya da iyalinsu, Allah ka gyara musu. Allah akwai wanda ba su da wadatar riƙe iyalinsu, Allah ka shiga lamarinsu. Allah kai ne al-allamul ghuyub, kai ne al-alim, kai ne al-hayyu, kai ne al-qayyum. Allah mun muka kira da suna da ka fi so a cikin sunayenka. Allah ka tausaya mana, karɓa mana addu'o'inmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.